أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. ‘Yan uwa masu albarka, maza da mata, barkanku da ziyartar wannan channel mai albarka na Darul Furqan TV. Kamar yadda muka sanar a cikin titles cewa za mu yi bayani ne akan matsala ta sanyi, kamar mai fitan farin ruwa a gaba ko ƙuraje ko ƙaiƙayi. Zai taimaka ƙwarai da gaske, wanda kuma ya bi ƙa'ida da dokokinsa zai warke daga waɗannan matsalolin gaba ɗaya insha Allah. Amma idan yau shine farkon ziyaranka a wannan channel mai albarka na Darul Furqan TV, kada ka manta ka sauka ƙasan bidiyon, zaka ga alamar ja da subscribe, ka danna. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, domin hakan shine zai baka daman samun bayananmu na kiwon lafiya da magunguna a ko da yaushe, domin za mu kawo muku bayanai na kowace irin matsala da ta shafi ɗan adam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa." Allah bai saukar da wata cuta ba face sai da ya haɗa mata da magani. Wanda ya sani ya sani, wanda kuma bai sani ba bai sani ba. Yin subscribe naku shine zai taimaka muku wajen samun saƙonninmu a ko da yaushe. Sannan idan ba ku manta ba, a cikin wannan channel muna sanya muku karatuttukan malamai daban-daban, wanda kuma a haka za mu ci gaba da sanya muku da kuma kawo muku bayanai na magunguna. Idan wannan shiri ya burge ka, to don Allah gudunmawar da zaka mana shine ka danna mana liking, domin liking naka zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku sababbin shirye-shirye, musamman game da magunguna na kiwon lafiya, tare da kuma sauran bayanai da suka shafi amfanin al'umma, domin don ku muka samar da wannan tasha ta Darul Furqan TV. Ku danna mana liking, ku danna mana liking, ku danna mana liking. Wannan bayani da za mu yi game da matsalar cutar sanyi, idan aka ce cutar sanyi, wato ya haɗa da infection. Idan na ce infection, shine mai sanya ƙaiƙayi a gaba. Sannan zai magance matsala ta gonorrhea. Gonorrhea ita ce mai fitar da farin ruwa a gaban namiji ko mace, wanda yawanci yana faruwa da mutane ne suna ɗaukan wannan cuta musamman a toilet, wato banɗaki, wajen biyan buƙata, wajen ga'iɗi ko bawali. Yawanci daga irin waɗannan wajaje ake ɗaukan wannan matsalar. Sannan akwai sanyi na syphilis, akwai sanyi na infection, akwai na gonorrhea, akwai na chlamydia. Wato su ne masu sanya mugun ƙaiƙayi da ƙuraje ƙanana, wanda idan suka fashe suna zafi, ko kuma wanda har za ka dinga sosa gabanka kana jin daɗi, daga ƙarshe kuma ya ɓata maka rai. Waɗannan dukkan matsaloli ne na sanyi wadda yake addabar mutane da dama. Sannan akwai matsala ta sanyi wanda ake kira da STDs, wato sexual transmitted diseases. Wannan kam ana ɗauka ne tsakanin ma'aurata. Idan ɗayansu yana da shi, to yakan sa wa ɗayan, yawanci a ɓangaren jima'i, wato ana ɗaukansa ne wajen kwanciyan aure. To Allah ya kyauta ya kuma ba mu lafiya. Wato abin da muke so shine zan faɗa muku magani da kuma yadda za ku bi ku haɗa wannan amfanin. Idan kuka haɗa, don Allah ku jera kwanaki da zan faɗa muku a nan gaba kaɗan. Ku jera shi, ku jera shi, domin za ku warke. Idan ka bi ka'idan magani za ka ji daɗinsa, amma idan ka gaji ka bari, to daga nan ne sai ka ce buƙata ba ta biya ba. Ana so ne a kashe matsala tun daga tushe. Cuta kuma ba ta mutuwa idan ba a daɗe ana shan magani ba. Yawanci muna tayar da matsalan ne, mu tayar da cutan, sai mu bar shi, shi kuma sai ya sake samun ƙarfi maimakon ya mutu. To wannan laifi yana daga wajenmu ne wajen rashin jurewa da haƙurin amfani da magani da za mu faɗa muku. Abu da za ku yi shine, idan ka kasance misali mara mata, gabro, namiji kake ko mace, to sai ka nemi wato ainihin tafarnuwa, garlic, ɗanya guda ɗaya, a cuccurenta guda ɗaya. Daga nan sai ka samu wato ainihin citta, ginger, guda ɗaya. Idan ka samu waɗannan abubuwa, sai ka samu lemun tsami guda uku. Daga nan sai ka saka ginger da kuma tafarnuwan a cikin turmi, ka daddaka, ka daddaka. Idan ya daku sosai, shikenan, sai ka yayyanka lemun tsami guda uku ɗin can. Ka samu ruwa kofi ƙanana, irin kamar na masu shayi nan, kofi, ƙaramin kofi.
Sai ka samu kamar kwatan lita kenan. Daga nan guda uku za ka zuba a tukunya, ka yayyanka waɗannan lemun tsamin, ka zuba wancan citta da kuma tafarnuwa da ka daddaka a cikin tukunyan, sai ka bar shi a kan wuta ya dahu. Idan ya dahu ya tafasa, sai ka sauke. Daga nan idan ka sauke, sai ka sha shi sau uku a rana: safe, rana, yamma. Idan kai ma'aikaci ne ko kana tafiya wajen aikinka, za ka iya ɗaura shi a leda, ka ɗan saka shi a jakanka ko ka riƙe shi a leda. Daga nan sai ka yi amfani da shi. Daga nan kuma za mu wuce ƙa'ida na gaba, shine idan ka kasance mai mata, to abin da za ka yi shine zai taimaka maka ƙwarai da gaske. Bayan ka yi wannan haɗin, ka ɗan zuba masa zuma a kai. To idan kuka zuba zuma, zai taimaka ya tayar da jijiyoyi na mazakuta, ya kuma fitar da waɗannan matsalolin sanyin infection ɗin daga jikinku. Insha Allahu kuma za ku ji daɗin wannan haɗin idan kuka jera kwanaki aƙalla kamar, wato zan faɗa muku kwanakin da za ku jera ku yi amfani da wannan maganin. Sannan don Allah ku bi ƙa'idansa, ku bi ƙa'ida da zan faɗa muku, domin bin ƙa'idan shine zai taimaka muku wajen magance matsalar gaba ɗaya a jikinku. Ba yau ka sha shikenan baka warke ba, gobe ka sha, wannan ba shine ake buƙata ba. A koda yaushe ana buƙata ne a sha magani a warke daga matsalar. Wannan shine ake buƙata a wajen magani, domin ƙa'idan magani shine a jera a bi ƙa'idansa. Sannan shan magani da kansa fa ibada ne, ibada ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya ce: "Tadawu ibadallah", ku yi magani ya ku bayan Allah. Kun ga wannan hadisi ya nuna cewa shan magani da za ka yi domin ƙara lafiya ko neman lafiya ko magance wata matsala a jikinka, hakan ibada ne kuma lada za ka samu. Dukkan abin da aka ce ibada, to lalle lada ake nema a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da za ka yi shine ka jera aƙalla kwanaki 10 kana amfani da shi. Wannan haɗin da na faɗa, namiji zai iya amfani da shi, haka mace za ta iya amfani da shi, kuma za a ga canji. Duk wannan farin abu da yake fitowa duk zai gushe da izinin Allah, ko fitan farin abu a gaba, ko ƙaiƙayi, hatta amosani, duk zai taimaka ya magance shi bi iznillahi ta'ala. A nan ne na kusa zuwa ƙarshen shirin, amma ga ɗan takaitaccen bayani game da wannan wato ainihin haɗin da muka faɗa muku. Wannan haɗi zai taimaka muku ƙwarai da gaske a bisa waɗannan matsalolin naku. Amma kada ku manta, don Allah ku danna mana liking idan wannan shiri ya burge ka, domin liking naku zai taimaka mutane da dama su kalli wannan shirin kuma su amfana. Kuma wannan ita ce sadaqatul jariya. Ku dinga yin sharing nashi, ku yaɗa shi zuwa ga sauran groups, WhatsApp, Facebook, Instagram da sauransu, domin hakan zai taimaka wa mutane da dama masu waɗannan matsalar su warke. Da zaran sun warke, kai kuma ka samu lada daga wajen Allah. Hakan shine gudunmawar da za ku bamu. Idan kuma ka manta baka danna subscribe a wannan tashar tamu ba, don Allah ka danna mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, domin hakan ne zai taimaka maka ka dinga samun shirinmu a ko da yaushe. To na gode da kuka kalli wannan shirin har zuwa ƙarshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.